Kashe mata da 'ya'yanta huɗu, kuma wai sai na ba da naira 170,000, in ji mijin matar da aka kashe. Don haka ku biyo mu domin jin cikakken wannan labarin. Nan ku muna subscribe tare kuma da danna muna alamar ƙararrawa. Mutumin da aka kashe wa matarsa mai ciki tare da kuma 'ya'yansu huɗu a jihar Anambra a kudancin Najeriya ya ce ya ji kamar ya haukace saboda tashin hankalin da ya shiga. Wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne suka kai hari, inda suka kashe mutane 12 kuma matar mai ciki da 'ya'yanta guda huɗu. Mijin matar ya shaida wa manema labarai cewa an kashe matarsa ne da 'ya'yansa a lokacin da suke kan hanyar dawowa daga ziyarar da ta tafi a yankin Orumba ta Arewa a jihar ta Anambra. Ci gaba yana cewa ya shiga tashin hankali, saura kaɗan ma ya haukace, kamar an saka shi cikin wuta hakan yake ji saboda zafin rashin matarsa da kuma 'ya'yansa. Shi dai wannan mijin matar mai suna Jibrin Ahmad ya ce lokacin da ya samu labarin mutuwar matar shi da kuma 'ya'yan shi ya gigice, har ma yake ji kamar an sa mai wuta a jikinsa. Sai dai mijin matar ya ce yanzu yana ƙoƙarin samun motar da za ta ɗauki gawar matarsa da kuma gawawwakin 'ya'yansa domin zuwa jiharsu ta Adamawa. Yana son a binne gawarwakinsu ne a can jiharsu ta Adamawa. Sai dai ya ce an ce mai sai ya biya naira 170,000 na ɗaukar gawarwakinsu zuwa jihar Adamawa. Sannan kuma sai ya ba da naira 30,000 a ajiye gawar. Ya ci gaba yana cewa satin nan ma matar za ta haihu, ma gashi kuma sun kashe mai ita. A cewarsa, lokacin da iyayen matan suka sami labarin mutuwarta sun gigice, hankalinsu ya tashi matuka. Wannan ne ma dalilin da ya yi yunƙurin ɗaukan gawarwakinsu zuwa jihar tasu domin a yi masu jana'iza. 'Yan sandan Najeriya sun ce sun kama 'yan bindiga da suka aikata kisan na mutane 12, hadda ma ita wannan matar mai ciki da 'ya'yanta guda huɗu. 'Yan sandan sun ce suna zargin 'yan ƙungiyar IPOB masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya ne suka aikata wannan al'amarin. Tashin hankali na ƙaruwa a jihar Anambra, musamman hare-haren 'yan bindiga ake kaiwa kusan kullum. Lamarin ya ƙara ƙaruwa matuƙa bayan biyo hare-haren da 'yan bindigan ke ƙara kaiwa a kullum. Ko a ƙarshen mako an fille kan wani ɗan majalisar jihar wanda aka tsinci kansa da gawarsa gefen hanya bayan an sace shi a ranar 15 watan Mayu. Kashe-kashen, musamman matar da aka kashe da ciki da kuma 'ya'yanta huɗu, ya fusata 'yan Najeriya musamman a kafofin sada zumunta na intanet. Sai mu ce Allah ya ji kansu ya kuma gafarta musu ya kuma kawo mana zaman lafiya.